أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, mune muku barka da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na makaranta ta Imam Ali alaihi salam, a shirin da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, ni Mustapha Said Ibrahim ne zan jagoranci shi wannan shiri, sai kuma Sheikh Abdulrahman Adam da yake mana bayani a cikin wannan shiri na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, makaranta ta Imam Ali alaihi salam. Na makarantar Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Mustafa.
Barkanmu da sake kasance.
Sannan kuma Malam Mustafa.
To masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, shi wannan makaranta ta Imam Ali alaihi salam wato makaranta ce da ta haɗe abubuwa daban-daban. Kamar in aka ce makaranta dai, makaranta ana karantar abubuwa ne kala-kala daban-daban a cikinta. To kuma malam ya ga ya zaɓi wato ya yi bayani akan abin da ya shafi tattalin arziki na Imam Ali alaihi salam da ya koyar da al'umma. To a cikinsa mun ji bayanai daban-daban, kuma mun gangaro kan abin da ya shafi tasirin talauci a cikin al'umma. A nan ne muka yada zango lokaci halinsa. To yanzu za mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Na'am, akramakallah. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairun nasiran wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata, har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi bayani akan tattalin arziki ko kuma yadda ya kasance za a farfado da shi ko kuma za a samar da shi ya kasance a taƙaice dai an yi maganin abin da ya shafi faƙar, alfaƙar ko kuma abin da ya shafi talauci. Wanda mun ambaci abubuwa da dama a baya a taƙaice, wanda muka zo daidai gabar yadda ya kasance talauci yana tasiri da shi da waɗansu abubuwa kamar abin da ya shafi jahilci da rashin lafiya da kuma abin da ya shafi rashin aminci ko kuma rashin kwanciyar hankali, wanda muka kai ga natijar cewa dukkansu Ummul aba'isinsu ko kuma abin da yake samar da su shine dai faƙar, shine talauci ɗin. Wadda muka so mu ko kuma muka fara ba da bayani ko kuma misalsalai ta yadda ya kasance an fitar da bayani akan yadda tasirin talauci yake a cikin al'umma. Za mu ga cewar za a tara miliyoyin mutane, amma za ka samu waɗansu miliyoyi daga cikinsu ba sa rayuwa da adadin abin da ya kamata su rayu daidai da menene sha'aninsu da yanayi da muhalli ɗin da suke ciki. Wanda muka ba da kamar yadda bayani ɗin ya zo yana nuni ga cewar akwai wanda za ka iya samun cewar da $2 ko ƙasa da haka ko $1 ko ƙasa da haka ya kasance suna rayuwa ta yau da kullum a kowace rana. Wanda za mu ga cewar a bisa lissafin da yanzu muƙaddara dala take a mahallinmu ko kuma a guri ɗin da muke rayuwa, za mu ga cewar wannan bai ishi mutum ya kasance ya yi rayuwa ko da a bisa ƙaddarawa cewar ba shi da aure ko kuma ba shi da wata mas'uliya, shi akan kansa a bar shi da mas'uliyar kansa kawai, wannan ta yi masa kaɗan, ba zai iya kaiwa tun daga farkon rana har zuwa ƙarshen ta da wannan mablag ɗin ba gurin biyan buƙatunsa na yau da kullum ba. Wanda ya ci gaba da cewar tasirin talauci ne yake sawa ya kasance jinjirayen da ake haifa a cikin shekara ɗaya ya kasance 6.6 daga cikinsu ko kuma 6 daga cikin 100 suna mutuwa kafin ya kasance sun cika shekara ɗaya ta farko ta rayuwarsu.
Subhanallah.
Kafin in aka haifi jinjiraye muƙaddara guda 100, Jarirai guda 100, to kafin su kasance sun kai shekara ɗaya, to za a samu guda 6 daga cikinsu sun mutu.
In aka haifi jarirai misali.
Me sababin mutuwarsu? Shine faƙar.
Talauci.
Talauci ne ya kasance sun sa sun mutu. Bi ma'ana ma da akwai wadatuwar ɗauke musu illar da ta kasance ta sa sun samu ko ta kasance ita ce dalilin da ya kasance sun mutu.
Haka.
Da akwai wadatuwar a ɗauke wannan illa ɗin, zai kasance sun rayu. Bi ma'ana abin da yake so ya nuna a nan guri ɗin, ba talauci ne ya kasance illa wadda ta kasance mubasharatan ba, wadda ta kasance ta bashari kashe su ba, a'a.
Ita ce ita akwai illar da suka kasance ta sa sun mutu.
Na'am.
Mecece wannan dalili din ko wannan illa din? Ba maki ko rashin lafiya ko wani abu makamancin haka.
Mm.
Amma abin da yake so ya nuna cewar ita wannan rashin lafiya din da akwai wadata babu talauci zai ba za a same ta ba, ko kuma in an same ta zai kasance an yi amfani da wannan dukiya din gurin ɗauke ta, gurin magance ta.
Mhm. Ba za a same ta ba. Wajen magance ta. Mm. Mm.
Don haka sai ya kasance misali sun rayu, amma sakamakon illar sabab illa ta asali ta asasi ita ce talauci, sai kasance wannan guda 6 cikin 100 ɗin wanda ake samu sai kasance kafin su kai ga shekara ɗaya ta farkon rayuwarsu, kafin bi ma'ana ma za su cika shekara ɗaya, sai an samu sun mutu.
Na'am. Mm. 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 Subhanallah.
Ya ƙara da cewa daga cikin mutane 100 na mata waɗanda ya kasance ya kamata ya kasance sun fara shiga makaranta ta firamare,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
to daga cikinsu guda 14 ne suke iya fara firamare.
Ma'ana a cikin 100 kaso 14.
A dukkanin yawancin al'umma guda kaso 14 ne suke iya shiga makaranta.
14. Na'am.
Sakamakon menene? Talauci.
Ma'ana a cikin 100 kaso 14 ne suke iya shiga makarantar.
Na iya fara shiga makarantar firamare sakamakon talauci.
Na'am. Ma'ana kaga shekarun farko kenan na yaro.
Shekarun farko na yaro wanda ya kamata ya kasance an inganta rayuwarsa ta yaya ta bashi ingantaccen ilimi,
Mhm. Ilimi mai tunda yana yaro ƙwaƙwalwa a buɗe take sosai.
a buɗe take da makamantan irin wannan.
Mm.
Sannan kuma a cikin maza kashi 9 ne cikin 100 waɗanda ya kamata su fara shiga makarantar firamare suke iya shiga a cikin guda 100.
Mhm. Mm. Na'am.
Kaga kenan idan ka duba wannan average ko kuma ka duba wannan hisabin da yayi, lissafin da yayi, ko kuma aka fitar a hukumance, za ka ga cewar dole ya kasance al'umma ta kasance ba ci gaba, ba wayayyar al'umma ba, bata ci gaba, babu ci gaba.
Mhm. Mhm. Bata ci gaba ba. Eh, ma'ana bata samu wayewa ba, ba ci gaba a cikinta.
Za ka ga kuma idan rashin wannan wayewar da ci gaba din sai ya sabbaba mata abubuwa da yawa, tun daga fitintunu da tashin hankali da jahilci da rashin lafiya da abubuwa makamantan ire-iren wannan wa'anda ya kasance sababinsu shine rashin ilimi.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Shi kuma wannan rashin ilimi din me sabab ɗinsa?
Na'am.
Shine rashin talauci da rashin wadata da rashin farfado da tattalin arziki ko kuma samar da shi.
Na'am. Mhm. Na'am.
Kaga kenan duka wannan yana komawa ga ita wannan al'umma din ne.
Mm.
Saboda menene? Saboda ta taso tun fil azal a cikin wannan yanayi din.
Mm.
Don haka magance shi zai kasance wani abu ne ko da za mu iya ce shi, za mu iya cewa da shi mustahil, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kuma a'a yiwuwarsa za ta kasance tana da mashakka, tana da wahala.
Mm. Mm. Mhm.
Saboda menene, Malam Mustapha?
Na'am.
Saboda idan ya kasance fakam da yawa za mu iya ganin haka a cikin rayuwar da muke ta yau da kullum.
Mm. Na'am.
Daga lokacin da ya kasance mutum ya taso ko kuma yaro ya taso ba a bashi ingantacciyar lafiya ba, ba a bashi ingantacciyar tarbiyya ba, ba a bashi ingantaccen ilimi ba, to za ka ga rayuwarsa gabaki ɗaya in ta taso za ka ganta wata mara kyau ce gabaki ɗaya.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mara kyau ce gaba ɗaya. Sosai. Mm.
Saboda menene? Ko da daga baya ana ƙoƙarin a bashi wa'annan abubuwa ɗin, za ka ga cewar jikin da yanayi ɗin na shi wannan ɗan adam ɗin da ya girma bayan ya girma, da ruhinsa da tunaninsa gabaki ɗaya ba zai iya karɓar wa'annan abubuwa ɗin ba.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mhm. Ma'ana ba za su ta'allaka da ingantaccen abu ba mai kyau. Za ka gan shi ta wuce, eh, sosai.
Na'am, saboda menene? Mustawarsa ta wuce wannan guri ɗin. Idan muka duba za mu ga cewar idan yanzu mutum bai samu ingantaccen ilimin firamare ba, ko kuma tun daga kafin firamare, nursery kenan, bai samu ingantacce ba, haka firamare haka secondary school bai samu ba, za ka ga cewar baya iya ci gaba da abin da ya shafi gaba da secondary school.
Mhm. Mhm. Mm. Na'am.
Saboda bai ne da ta'abirin su ba shi da foundation ko kuma ba shi da asali da asasi da zai iya gina wancan abin na sama.
Mm. Mm. Mm.
Da haka rayuwarsa yayi kasance ya tafi da ita menene a mahanga ta mara ilimi, ta mara warewa da makamantar irin wannan.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda menene? Bai samu ingantacce ba.
Mm.
Amma da za mu kaddara tun farkon rayuwarsa ya samu ingantaccen ilimi, ya samu bi ma'ana wannan foundation ɗin, to idan ya kasance ko da wani yanayi ya sa ya yanke karatu ɗin a wata marhala ta rayuwarsa, ko misali rashin wanda zai ci gaba da ɗaukar nauyinsa, ko kuma ya shiga wani yanayi dai haka da sauransu, to daga lokacin da yanayi ya kasance ya ba shi dama, bi ma'ana ya samu wadata da sauransu, sai ya ɗora.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Saboda menene?
Mm.
Ya samu ingantaccen tarbiyya, foundation da sauransu.
Foundation.
To amma ya kasance kaga bisa wannan lissafi din da hisabin da wannan takarir din ya bayar, ko kuma aka fitar ko aka rubuta ko wannan bayani din ya samar, za mu ga cewar ita wannan al'umma din ko kuma wa'annan yaran da ya kasance 9 cikin 100 na maza ne, 14 cikin 100 na mata ne suke samun wannan.
Mm, na'am. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Na'am.
To wannan saura din, kamar idan muka ɗauki maza ɗin 9 cikin 100, kaga muna da 91.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Idan muka ɗauki mata kuma 14 cikin 100, muna da 86.
Mhm. Ƙwarai kuwa. Mhm.
Kaga su duk a ƙasa ba su samu wannan foundation ɗin ba.
Ba samu foundation ba.
To kaga su ne al'umma. Saboda menene?
Ƙwarai kuwa.
Su wayannan 'yan kaɗan ɗin ba za su yi wani tasiri gurin gyara da kawo canji ga rayuwar wayannan masu yawa ɗin ba.
Ina ba za su yi ba sosai kuwa.
To kaga kenan idan sai ya kasance al'umma ta taso a wannan yanayi ɗin, lokacin da ya kasance ba su samu ba, zai kasance ba su samu wannan foundation ɗin ba, zai kasance sun girma a haka ne. Lokacin da ya kasance sun girma a haka, muƙaddara ko da wani gyara zai zo, to su yanayinsu da jikinsu da ruhiya ɗinsu da zuciyarsu da tunaninsu ga baki ɗaya ba zai karɓi wannan gyara ɗin ba. Saboda menene? Lokacin da gyara ɗin ya zo, shi wannan yanayi na jiki ɗin da yanayinsu ga baki ɗaya ya huce mustawar karɓar wannan gyara ɗin. Saboda menene? Mutum ba zai shekara muƙaddara 10 sha wani abu ko 20 da wani abu ka dawo da shi ka ce za ka ba shi ma'alumat ko ilimi na firamare ba kuma ya karɓa ba.
Gaskiya dai, gaskiya dai kam.
Ba shi da wannan yanayi ɗin, ba shi da wannan ahaliya ɗin, ba shi da wannan imkaniya ɗin, ba shi da wannan ƙudura ɗin ta jikinsa.
Ƙwarai kuwa.
Sannan haka ma idan muka kaddara abin da ya shafi lafiya, lokacin da ya kasance mukaddara ba za ka ga cewar yara sun taso ko a ce ko wata cuta da ake fama da ita ko shan inna ko da abu makamancin haka ba, wanda za ka ga ɓangaren jiki ya dan samu matsala da sauransu, ko kuma ƙwaƙwalwa ta samu matsala da sauransu da abin.
Ya matse.
To idan mutum ya girma a haka, wanda za mu ga cewar idan ya girma a haka, in aka zo za a ce za a mai koro kakafa ko a bashi magani ko wani abu makamancin haka, ba zai iya karɓa ba wannan jiki din, saboda ya wuce,
Ƙwarai kuwa. Saboda ya riga ya lalace ɓangaren na abun.
ya riga ya lalace. Shi magani din, shi wannan jiki din, wannan magani din ba zai iya mai tasiri ba har wannan jiki din ya kasance ya dawo menene ingantaccen jiki ba.
Mhm. Haka ne.
Saboda menene? Tun yana wanda duk tasirin menene rashin ilimi ne, wanda wannan rashin ilimi din kuma rashin menene, rashin talauci ne, rashin wadata ne.
Mm. Talauci ne, eh, ba kuɗi.
Wanda akwai misalsalai da dama.
Mm.
Idan muka kaddara cewar mukaddara yaro tun yana ciki ake kula da shi, fa kam da yawa akwai wasu cututtuka da muke fama da su a muhallinmu wanda zaka ga cewar za a iya magance su, yara ne suke zuwa da su wa'annan cututtuka din, a haife su da su, amma za a iya magance wa'annan cututtuka din tun lokacin tun suna cikin ciki.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Tun suna ciki. Mhm.
Amfanin wannan zuwa a yi scanning a gano, ba shi scanning daga cikin amfanin ba wai a gano cewar yaro namiji ne ko mace ba ne kawai, a'a, a ciki ma za a iya gano cewar wasu irin halitta ce shi, ya gaban jikinsa suke, suna daidai ne ko sun dan karkace ko sun dan lankwashe ko wani abu makamancin haka, nakasashe ne ko ba ko lafiyayye ne.
Mhm. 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 Ƙwarai kuwa sosai. Ma'ana naƙasasshe ne ko dai lafiyayye ne. Mhm.
Bal ma yanzu ci gaba ya zo har da za a iya gano cewar shi wannan tun yana cikin, tun nutfa ɗin shi misali, tun yana maniyinsa, za a iya gano cewar ko kuma in an so a ga ya ake so ya zama, ya ake so ya kasance an ƙirƙiri halittarsa har ya kasance an haife shi.
Mm. Ɗigon maniyyi. Mhm. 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 Na'am. Mm.
Kaga duka wannan tatawur ne na ilimi, ci gaba ne na ilimi, wanda sai da ilimi ake samarwa.
Haka ne. Mm.
Wannan ilimin kuma baya samuwa sai da menene, sai da wadata.
Haka ne.
Wanda kaga idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi cututtuka din, sai muga cewar idan aka samar da ilimi ingantacce, to yaro ma ba za a samar da shi a wannan yanayi din ba wanda zai kasance yana da nakasa.
Sosai. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma idan ma muƙaddara cewar ya zo a nakasashe din, idan ya kasance akwai ilimi ingantacce wanda ta hanyar samar da yana ilimi ingantacce yana samuwa ne ta hanyar wadatuwa, babu talauci, babu faƙar, wanda an ya kasance akwai ingantaccen tattalin arziki, zai kasance tun yana yaransa an yi masa maganin wannan, an masa maganin wannan cuta din.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Yanzu muƙaddar akwai wani misali, mafi yawanci zaka ga cewar akwai yaran da ake haifa sai kaga kafarsu ta yi ta dan buɗe haka, yauwa ta dan buɗe haka, wanda idan aka haifi, akwai wasu ƙasashe din aka haifi yaro a haka, su ba su da matsala.
Irin gwami ake ce masa. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Akwai wani vitamin da za a rinka ba wa yaron tun yana yaro, ba wai tun da za a fahimci haka ne lokacin da yaron ya dan fara ko tatata haka ko ya dan fara tattakawa ko wani abu makamancin haka, sai ka ga yaro kafarsa ta dan buɗa haka ko ta dan yi ciki ko wani abu makamancin haka, ba su da matsala.
Tashi eh. Ta ɗan buɗe eh.
Tun wannan yaron yana dan wannan musa wani wannan rayuwar tasa, wannan age din, wannan shekaru din nasa, sai ka sai akwai wani vitamin da za a rinka bashi, ana bashi a rana sau adadi wani lokaci da malaman lafiya din suke faɗa, sai kasance kafa kawai ta miƙe.
Mhm. Mm. Mhm.
Kaga kenan wannan
Zai tashi da girmansa kawai ƙafarsa lafiya ƙalau ta koma normal.
ta miƙe.
Ta koma normal.
Amma kaga idan ya kasance yaro bai samu wannan ba sakamakon rashin ilimi, sakamakon talauci, to kaga lokacin da ya girma ko da an so a yi masa wannan ya kasance an miƙar da wannan, sai ya kasance ba za ta miƙu ba, ko kuma in za ta miƙu ba za ta miƙu da suhula da sauƙi kamar yadda in yana yaro za ta miƙu ba.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Ba maki sai an yi wani aiki ko an gasa ta ko an ɓalla ta ko an yi wani abu makamancin haka, sannan ya kasance ta miƙu, sai an sha dai wahala, sannan kuma sai ya kasance an ba da kuɗi da yawa ko wani abu makamancin haka.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai.
Don haka irin wannan misali din zai fito mana da cewar irin yadda ya kasance wannan bayani din ya fito na cewar yaran da ya kasance ba su samu ingantaccen ilimi ba, to ko sun girma ba mujarradin ilimin ne ba su samu ba, har akwai waɗansu abubuwa da za su yi tasiri a rayuwarsu tun daga wayewarsu da tunaninsu da lafiyarsu da makamancin irin wannan.
Mm. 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 Na'am. Haka.
Kuma ko an kawo musu gyara a wannan lokaci din, yanayinsu da jikinsu da tunaninsu da yanayin da suka samu kai, gyaran ba zai karɓu ba.
Mm. Mhm.
Saboda menene? Shi wannan jiki din da tunaninsu da tafiyarsu da tafakkurinsu ya huce ƙarfin maganin ko kuma gyaran da aka kawo musu.
Mhm. Haka ne.
Kaga kenan akwai tasirin da zai kasance ba zai karɓi gyara ba. To kaga daga lokacin da ya kasance ba zai karɓi gyara ba, zai kasance misali ita wannan al'umma ta wanzu a haka ne.
Sosai. Mm.
In ya kasance ta wanzu haka, zai kasance tana fama da tafakar. Saboda menene?
Ƙwarai kuwa.
Babu hanyar da za a bi ya kasance an fitar da su daga cikin wannan yanayi din, balantana har su samu tunani da ilimin da su iya tunanin yanzu meye mafita.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
Mafita ɗin ɗaya daga ciki shine ya kasance mun farfaɗo da tattalin arzikinmu ko kuma mun samar da shi, saboda babu wannan ilimi ɗin, babu wannan ihaliya ɗin, babu wannan imkaniya ɗin.
Sosai, sosai. Mm. Sosai.
Kuma ko da da akwai ta yanzu, zai kasance misali wannan jiki ɗin ba zai iya karɓa ba, wannan tunani ɗin, wannan ɗan adam ɗin, wannan mutumin ba zai iya karɓar ta ba.
Mm.
To kaga zai kasance wannan ƙasa ɗin ko wannan al'umma ɗin ko wannan gwamnati ɗin ta dawwama a cikin wannan yanayi ɗin, wanda kaga shi ake cewa tiran gini tiran zane, an bar wannan samar da wannan mafita ɗin.
Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm. Sosai. Mm.
Wanda wannan tasirin shi ma za mu fahimci menene tasirin talauci.
Mm. Talauci. Mm.
Wanda ya ci gaba da cewar bayani ya ci gaba da zuwa cewar shi talauci yana samar da mashakil masu yawa.
Mhm.
Daga cikin irin wannan bayanan da aka fitar na menene na banki na duniya wanda ya fitar, yake cewa yana samar da menene mashakil masu yawa, wanda ya kasance wa'annan mashakil din ya kasance mutum dan adam baya iya menene samar da hallinsu.
Mm. Mm.
Wani iri ne zai iya, kamar da muka ambata a baya ne, tun daga abin da ya shafi na siyasa da rayuwa ta yau da kullum.
Mm.
Kaga ita siyasa ta nan ne ake samar da nizami, ake samar da tsari yadda al'amura za su je su dawo, yadda za a samar da al'amura wanda suke ingantattu har a farfado da menene tattalin arziki da rayuwa ta yau da kullum, da kuma abin da ya shafi tun abin da ya shafi ma tasirin talauci din har da nafsiyan da fikriyan, abin da ya shafi menene ta nafs da ta fikir ta tunani.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Mm. Na'am. Mhm. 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 Mm.
Saboda menene? Daga lokacin da ya kasance ita wannan nafs din, kamar yadda muka ambata a baya, ba ta da nutsuwa, ba a tarbiyyantar da ita ba a bisa doron shari'a da hankali da abin da ya shafi yanayi na zamantakewa ba, to za ta kasance misali tana da ciwo.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
Ciwonta kuma zai yi tasiri a tunani, saboda ita wannan nafs ɗin duk abin da yawanci tunani yake kaiwa gare shi har ya kasance ya umarci wannan gaban jiki ɗin su aikata, yana faruwa ne daga nafs.
Mhm.
To in ya kasance ita wannan nafs ɗin ta kasance ta samu tarbiyya, shine abin da malamai na akhlaq suke kira da tazkiyatun nafs.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Ta samu wannan tarbiyya ɗin ta yadda zai kasance tarbiyyanta ta horantar da ita, tarbiyyar da aka bata ya sa an horantar da ita, an mata horon cewar ga abin da ya kasance shari'a ta yarda da shi, addini ya zo da shi, hankali ya karɓe shi, al'umma sun yarda da shi, sai ya kasance da shi ne za ta rinka umartar tunaninta na cewar me ya kamata in yi, menene ingantacce, menene ba ingantacce ba.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Shi kuma wannan tunani din sai ya kasance ta sanadiyarsa ya motsa, ya harraka wannan gaban jiki din sun je sun yi wannan aiki din.
Mhm.
Amma daga lokacin da ya kasance fakar ya zama sanadin ya kasance ta wannan nafs din ba ta da wannan tarbiyya din, to zai kasance tunani ma zai kasance ba salimi ba ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Shi yasa a nan guri din ya hada ya ce da nafs da fikir zai kasance ba salimi ba ne.
Ƙwarai kuwa. Mm.
In ya kasance ba ingantacce ba ne, zai kasance misali shi tunani din kenan, zai kasance taharrukat din da mutum zai rinka yi na kaiwa da kawowa zai kasance su ma ba ingantattu ba ne, ta yadda nan ne za ka rinka ganin an samu abubuwa waɗanda suka saba wa shari'a, suka saba wa kanun, shine suka saba wa hukunci.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mhm. Mm.
Sai kasance an samu, sai a rinka samun masu laifuka adadi masu yawa.
Mm.
Kullum sai a ce ai an samu adadin masu laifi kaza, kuma wannan din adadin masu laifi kaza a ɓangare kaza kawai, muƙaddara kawai a ɓangaren wa iyaz billah kamar ɗaukan kayan mutane, wannan kuma a ɓangaren abin da ya shafi zamba cikin aminci, wannan abin da ya shafi yaudara da makamantan irin wannan adadi masu yawa.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Haka. Mm.
Saboda menene? Ita wannan nafsin bata zama tana da taskiya ba, ballantana ya kasance abin da tunanin mutum ya zama salimi, ballantana ya kasance ya umarci wannan jiki din ya kasance ya aikata abu ingantacce.
Mhm. Haka ne. Mm. Haka ne.
Haka ma ya kara da cewa abin da Talauci ne zai saka ya kasance an sami menene shi kansa ruhi din, kamar yadda muka ambata, yana da matsala. Sannan kuma ya kasance babu, an samar da matsala a cikin abin da ya shafi kanun, ƙawanin kenan, dokoki, da kuma abin da ya shafi menene har a cikin abin da ya shafi addini.
Na'am.
Saboda menene? Saboda daga lokacin, Malam Mustapha, da ya kasance babu ingantacciyar
Na'am. Mhm.
ita wannan nafs ɗin ta zama ingantacciya, ta samu tarbiyya kamar yadda muka ambata, zai kasance babu ingantaccen tunani, babu ingantaccen yadda mutum zai yi mu'amala.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
To zai kasance an samu halal, an samu matsala a cikin abin da ya shafi doka daga lokacin.
Mm. Mm.
Saboda menene? Mutane za su yi ta karya doka, za a yi ta abubuwa babu tsari, babu.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Saboda menene? Mutane ba sa bin doka.
Haka.
Idan ya kasance babu bin wannan tsari, babu wannan bin doka din, sai ya kasance abubu kaga kenan babu doka, babu hukuma kenan.
Mm. Sosai.
Ko da akwai ta, zai kasance ba ta tasiri. Ta yaya? Saboda zai kasance abubuwa sun mata yawa, kullum ƙararraki, hukunci, abin nan, kotu sun yi yawa.
Sun mata yawa sosai. Mm. Mm. Mm.
Zai kasance kamar ta kullum tana tarkizi ko kuma tana mai da hankali akan abin da ya shafi warware matsalolin mutane ko kuma warware rashin fitintunu tsakanin mutane.
Sosai. Mm.
Kaga haka kuma bai yi ba. Saboda menene? Sa da abubuwa ita abubuwan ita daula ko kuma hukuma tana da abubuwa masu gayan mahimmanci kuma masu yawa wanda ya kamata ta yi domin ya kasance natija ta koma ga al'ummata, wanda ɗaya daga cikinsu shine farfaɗo tattalin arziki.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
Wanda zamu ga haka ɗin yana faruwa da yawa a cikin al'ummarmu.
Mm.
Za ka ga cewar kullum fitina, kullum tashin hankali. Sakamakon menene? Babu wannan talauci din yayi tasiri akan abin da ya shafi menene, nafs da ruh da abin da ya shafi tunani zuwa ga abin da ya shafi za a aikata.
Mm. Sosai. Mm.
Sannan kuma hakan yana da tasiri gurin menene, riko da addini.
Haka ne.
Saboda menene? Babu su san babu tunani ingantacce, balantana har ya karɓi abu wanda ya kasance ingantacce.
Mm. Mm.
Wannan tunani din shi yake kai ga mutum ya kasance ya karɓi abu menene ingantacce.
Mm.
Ɗaya daga cikin abubuwa ingantattu shine menene, addini.
Haka ne.
Duk al'ummar da ya kasance ba ta da addini ko kuma nizami ko tafiyar da ya kasance ba a ɗora ta akan wani nizami na addini ba, za ka cewa lalle akwai halal a ciki, akwai matsala a ciki.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda menene? Saboda shi addini shi yake zuwa da tsare-tsare, kamar yadda zamu ambata a nan gaba.
Mm. Mm.
Shi yake zuwa da tsare-tsare yadda al'umma ko kuma ɗan adam ko kuma wata daula ko kuma wata hukuma za ta tafi da tsarinta.
Mm.
Wannan tafi da tsari, wannan addini din shi yake samar da menene, kamar tsor ko manhaj ko usulubi ko hanya yadda zai kasance an tafi da al'amura na hukumance, na abin da ya shafi na ijtima, na rayuwar mutane yau da kullum, da kuma yadda ya kasance mutum ma zai rayu shi akan kansa.
Mm. Mhm. Mm. Sosai.
To ya kasance wannan talauci din zai kasance ya samar da wannan matsaltsaloli din.
Mm.
Da haka gabaki ɗaya al'umma sai kasance ta zama kamar ba ta da wani tsari.
Mhm. Mm. Ba ta da tsari. Mm.
Saboda menene? Ba ta da abubuwa masu gayar muhimmanci guda biyu.
Haka ne. Mm.
Na farko ba ta da kanun, shi ta ce ba ta da doka, sannan kuma ba ta da addini, wanda shi kanun ana samar da shi bisa doron tafiyar da addini.
Mhm. Doka, eh. Mm.
Shi kuma in ya kasance addini ya ake samar da shi?
Addini, mm.
Idan ya kasance mutane sun kasance masu ingantaccen tunani ne, sai su karɓi wannan.
Mm. Haka ne. Mm.
Saboda menene?
Mm.
Saboda akwai ingantaccen al'amuran yadda za su tafi da rayuwarsu a ciki.
Haka ne.
Wanda za mu ga cewa duk wanda al'ummar da kasance ba ta da addini, ba ta da ba za ka ga ba ta da tunani, za ka ga ba ta da addini. In ba ta da addini, ba ta da tsari.
Haka ne.
In ba ta da tsari, ba ta samar da yadda za ta samar da menene, doka da oda ba, shine ba ta da menene, kanun.
Mm. Mm.
Don haka a nan guri din yake cewa ɗan adam ɗin da ya kasance a cikin irin wannan yanayi din, za ka ga cewar ba shi da yanda zai iya warware matsalolinsa.
Na'am, haka ne. Mm. Matsalolinsa. Mm.
Daga cikin manya-manyan matsalolinsa shine farfaɗo tattalin arziki.
Ƙwarai kuwa.
Zai kasance ba shi da yanda zai. Don haka sai yake cewa kamar yadda malamai suka ambata, hallil wahid shine a koma ga addini.
Mm. Mm. Mm.
Idan aka koma ga addini za a samu menene? Za a samu warwarewar wa'annan matsaltsaloli din.
Mm.
Wanda shi a nan guri din hikimar komawa ga addini shine masdar na asali na asasi wanda yake mayar da al'umma ko kuma yake mayar da dukkanin wani tsari na al'umma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Mm. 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 Mm.
Saboda menene? Shi Allah subhanahu wata'ala hakim ne.
Mhm.
Duk abin da aka ce, Malam Mustapha, akwai hikima a cikinsa, bai ma'ana ma za akwai wata natija da za a kai gare ta wanda zai kasance wanda ya amfani da wannan zai kasance ya samu mafita, ya fita daga wannan kunci da mushkila din da mashakil din da yake ciki.
Haka ne. Mhm. Mm. Sosai, eh. Haka.
Sannan kuma hakim ne na farko, sannan kuma ya kasance adil ne.
Na'am.
Ta yadda zai kasance idan aka koma masa zai kasance an yi amfani da wannan nizamin wanda ya kasance akwai adala a cikinsa.
Mhm.
Idan aka yi amfani da ita zai kasance kuma kowa an masa adalci. Daga lokacin da aka yi kowa adalci, duk wannan fitintunu da tashin hankali din, Malam Mustapha, zai kasance babu su.
Mm. Mm.
Saboda menene? Kowa an bashi haƙƙinsa, kuma zai karɓi wannan haƙƙi din nasa da aka bashi ta hanyar yi masa adalci.
Mhm.
Saboda menene? Saboda ya san akwai hikima a ciki. Shi yasa malam, shi yasa muka fara ambatar menene hikima ta farko, saboda Allah hakim ne kuma adil ne.
Na'am. Mm. Na'am.
Zai karɓi wannan adalcin da aka yi masa ko kuma abin da aka bashi, ya san an masa adalci.
Mm.
Saboda menene? A cikin adalci din akwai menene?
Na'am.
Hikima.
Na'am.
Sannan kuma sai ya kasance shi Allah idan aka koma masa alimun ne, ya kasance masani ne.
Mhm. Mhm.
To da lokacin da aka koma masa za a samu sani daga abin da ya kasance ya sanar da wannan al'umma din ta hanyar fiyayyen halitta, ta hanyar menene?
Mm.
Wahayi. Dan amma idan ya kasance ba a koma ba, za a zauna cikin menene?
Na'am.
Jahilci ne, wanda mun ga tasirin menene?
Haka ne.
Jahilci.
Haka ne.
Sannan kuma idan aka koma masa, ta yaya duk za a koma masa? Ta hanyar riko da abin da ya yi wahayi da shi zuwa ga fiyayyen halitta.
Na'am.
Idan aka koma masa zai kasance shine ƙadir ne.
Mhm.
Wannan ƙudurar tasa za ta yi tasiri a cikin samar da menene wannan mafita ɗin. Ta yaya?
To masha
Ta hanyar yin roƙonsa, ta hanyar yin tawassuli da koma masa. Zai kasance ƙadir ne gurin hallin wannan mushkila ɗin.
Na'am.
Saboda menene, Malam Mustapha, za ka ga fakam da ya ko da mutane sun ɗauki tsari suna ta marasa shi, suna ta aikata shi, amma idan ya kasance saboda ba su da ƙudura, saboda menene?
To. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ba su riko da wanda yake da ƙudura ba, sai ga wannan abin baya da tasiri.
Mm. Masha Allah, Malam Abdurrahman, ana nuna min lokaci. Insha Allah mun dawo ma sake ɗorawa.
Khairan insha Allah. Jayyid.
To madalla. To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na makaranta ta Imam Ali alayhi salam. Mun zo kan gaɓar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu, malami ne mana bayani har yanzu dai a cikin wato ta'asirin talauci a cikin al'umma. Insha Allah za mu koma wajen malam mu ɗora a inda muka tsaya. Na Malam Abdurrahman, barkanmu da dawowa.
Malam Mustapha, kafin mu je hutun rabin lokaci mun ambaci cewar akwai ya kamata ya kasance an koma ga Allah ne, ba don komai ba sakamakon cewar shi hakim ne, mun faɗi tasirin hikimarsa, da abin da ya shafi shi adil ne, mun fahimci tasirin adalcinsa gurin komawa gare shi, da abin da ya shafi cewar shi alim ne, da cewar ya muhit, ya yanayin da al'umma suke ciki da kuma su kansu al'umma ɗin duka ya san wannan.
Mhm. Haka ne. Mm. Mhm. Mm. Ya sani. Mm, mm, mhm.
Sannan kuma ya kasance ƙadir, yana da iko, ƙadir ne, yana da iko gurin hallin samar da wannan, samar da halli a cikin abin da ya shafi mas'ala ɗin ta abin da ya shafi farfaɗo da tattalin arziki.
Haka ne. Na'am.
Dalilin koma gare shi bisa wa'annan ma'aunan guda huɗu, hikima da adalci da ilimi da kuma ƙudura.
Mhm. Mm.
Dalilin haka ɗin saboda menene? Shi ya halicci shi wannan bashar ɗin da yake neman wannan mafita ɗin, wanda ya kasance a cikin mushkila ta faƙar, shi ya halicce shi.
Mhm. Mhm. Haka. Mm.
Kaga shi ne ya kasance ya fi shi saninsa.
Ma'ana ya fi shi sanin yaya za a yi a hallale masa mushkilolinsa sosai.
Na'am, tun kafin mushkila ɗin ma da shi kansa ya fi shi sanin wane ne shi, sannan kuma meye mas'ala ɗin, meye mushkila ɗin, ya kuma za a yi hallinta.
Mm. Mhm. Haka ne.
Tun saboda menene? Shi ya halicce shi. Kuma koda muka duba rayuwar mu ta yau da kullum, mutumin da ya ƙirƙiri wani abu, za ka ga cewar ya fi kowa saninsa.
Shi ya halicce shi ƙwarai kuwa. Mm. Mhm. Ƙwarai kuwa.
Ko da muƙaddara ko keke ne ko mota ne ko kwamfuta ko babur ko menene, bal ma a cikin abin da ya ƙirƙira, a cikin abin da ya ƙirƙira din, muƙaddara in zai ba wani ko zai sayarwa da wani, zai gaya masa cewar to wannan abin yana da buƙatuwar zuwa abu kaza, kar a yi masa kaza, idan aka yi masa kaza zai lalace, ga yanda za a yi amfani da shi da makamantan irin wannan.
Mm. Mm. Mhm. Ƙwarai kuwa sosai.
Kaga wannan yake nuna cewar idan har ya kasance ɗan adam wanda ya kasance ajiz ne yana iya samar da wani abu har ya fi kowa sanin wannan abin, kuma har ya ba da halli idan ya samu mushkila, kuma kafin ma ya samu mushkila din ya ce kar ai kaza, kar ai kaza, saboda kar ya samu matsala.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Na'am.
To kaga Allah ne shine aula da ya kasance ya fi sani, ya fi kowa sanin dan adam.
Gaskiya ne. Mm.
Dan haka lokacin da ya kasance dan adam ya samu matsala, gurin wa ya kamata ya koma?
Mm.
Ya kamata ya koma gurin Allah subhanahu wata'ala ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Na farko kenan. Na biyu kuma shi ya wannan sarwa din, shi wannan dukiya din da ake neman ta,
Ma'ana tasa ce, shi ya bayar da ita.
shi ya ba da ita domin ya kasance an farfado da an yi amfani da ita domin bunƙasa ta da farfado da tattalin arziki ta hanyar ta.
Mm. Na'am. Mm.
To ya shi ya samar da ita.
Mhm.
To kaga ko shi ma tun da ya samar da ita zai kasance ya fi kowa sanin yadda za a mecece ita kuma yadda za a yi tasarrufi da ita.
Haka.
Kuma za mu ga haka din har a cikin abin da ya shafi shi abin da ya shafi shari'ar mu ta wannan addini din. In aka zo abin nan babin da yake magana akan dukiya, da yadda za a yi tasarrufi, da yadda za a samar da ita, da yadda za a yi tasarrufi da ita, da yadda za a yi mu'amala da ita, da za a yi amfani da ita, tasarrufi kenan, da yadda kuma idan aka yi mu'amala nan da ita, abubuwan da suka biyo baya na daga abin da aka samu, yadda za a yi suma da su a mahanga ta shari'a, duka shari'a ta yi bayani.
Haka. Mm. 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 Mm.
Kaga daga nan guri din zamu fahimci cewar ita wannan dukiya din idan ana so ya kasance an bunƙasa ta bunƙasawa ingantacce wanda za a kai ga natija, to abu yadda tsarin wanda ya samar da ita ya umarni.
Haka ne. Mm. Haka ne.
Kaga idan muka wannan abin nan din babi din ko kuma inda suke magana akan haka shine tun daga abin da ya shafi, zamu ga cewar a fiqh muna da babin abin da ya shafi noma. Noma abu ne na samar da kuɗi, na samar da sarwa, na samar da dukiya.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Amma a cikin littattafanmu da fiqh sun yi bayanin yadda za a samar da dukiya, yadda za a yi afwan, yadda za a yi noma, yadda za a samar da dukiya ta hanyar noma.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Akwai abin da ya shafi menene, duk dai a cikin abin da ya shafi noma din ne, abin da ya shafi shayar da ita noma din, shi ma duk yayi wannan bayani din.
Mm. Na'am.
Akwai abin da ya shafi mu'amala cinikayya, kaga hanya ce ta samar da kuɗi, yayi bayani.
Mhm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Akwai abin da ya shafi kamar mutum ya ba wani haya, kaga hanya ce ita ma ta samar da kuɗi, yayi.
Mhm. Mhm.
Sannan kaga kenan Allah subhanahu wata'ala da ya samar da dukiya din, ya samar da yadda za a samar da dukiya, shine misalsalan da muka bayar a baya.
Mm.
Sannan kuma bayan an kai ga wata natija na sa shine kamar an samu riba ko wani abu makamancin haka, nan ma sai bayanin cewar ga yadda za a rarraba ta ko kuma a karkasa ta ko kuma a yi mu'amala da wannan riba din.
Mhm. Mm. Na'am.
Tun da daga nan guri din za a iya fitar da zakka, za a fitar da kumusi, akwai abin da ya shafi sadaka, akwai abin da ya shafi abin nan kyauta da makamantan irin wannan.
Mhm. Kyauta. Mhm.
Duk yayi wannan bayani din.
Mm. Mm.
Kaga yadda za a yi ta samar da dukiya din, da yadda za a yi mu'amala da ita, da yadda za a yi natijar da aka yi gare ta ta riba da sauransu, ya za a yi mu'amala da wannan, ba dan komai ba, duk dan a farfado da menene tattalin arziki.
Mm. Gaskiya ne.
Saboda abin da ya shafi wannan ba da kumusi din da zakka da hadaya da abin da ya shafi sadaka da sauransu, wa'yansu ake bawa.
Mm.
Lokacin da aka bawa wasu, mutum ɗaya ya samar da wata natija mai yawa, wata dukiya mai yawa.
Mm. Haka.
Lokacin da ya fitar da wannan haƙƙi din na Ubangiji wanda ake ba wasu, to su ma kamar an ba su wani tallafi ne wanda zai kasance za su ahsantu.
Mm. Wanda za su je su nemi nasu tattalin arzikin sosai. Mm.
Da kaga daga lokacin an buƙaci tattalin arziki.
Ƙwarai kuwa.
Daga lokacin kuma sai kasance shi kuma Allah ba haka nan zai bar bawansa da ya wannan aiki din ba.
Mm.
Saboda menene? Daman daga cikin ɗabi'a ta Ubangiji, shi idan mutum ya masa abu ko ya aikata abin da ya umarce shi da shi, sawa'un na wajibi ne ko na ba na wajibi ba ne, na mustahabbi ne, zai kasance ya ba shi wani sakamako.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Sakamako, eh, sosai. Man ja'a bil hasanati falahu misali ashru amsalha.
Wannan sakamako din, ahsantum, ahsantum, wannan sakamako din tun daga kuma wannan sakamako din, Malam Mustapha, kashi kashi ne kuma nau'i biyu.
Akwai ayar Qur'ani da ta bayani. Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Nau'in biyunsa shine tun daga nan gidan duniya, akwai kuma na gobe kiyama. Sannan kuma tun daga nan gidan duniya din zaka gan shi kashi kashi, kala kala, tun daga albarka da zai sa masa, tun daga ya kasance ta albarka, ya kasance ya bunƙasa shi, ya ƙara bunƙasawa, ya ƙara samun tattalin arziki din, ya ƙara yalwata da sauransu.
Allahu akbar. Mm. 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 Mm.
Kaga dukkanin wannan nau'i ne. Sannan kuma zai kasance shi kansa dukiyar tasa ta tsaftata, shi ma duka nau'i ne na sakamako.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma bayan ta tsaftata zaka ga cewa dukiyar ta samu kariya na daga asara, na daga sata, na daga ƙonewa, na daga ire-iren waɗannan abubuwa ɗin.
Mhm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Kaga dukkan nau'in sakamako ne wannan.
Sosai.
Sannan kuma daga lokaci guda zaka ga cewar mu'amalarsa da al'umma ta kasance suna ganin girmansa, suna ganin ɗaukakar, suna ganin martabarsa da girmansa.
Mm.
Saboda mene? Daga lokacin da ka ba mutum wani abu, ma damar shi wannan mutumin ya san kimarsa, ya san kimar kyauta da sadaka da makamantan irin wannan, zai rinka ƙayyade, zai rinka ƙaddasa ka, zai rinka girmama ka, zai rinka sai ka al'umma mu'amalarsa da mutane ta kasance salima, ta kasance mai kyau, ta kasance ingantacciya.
Mm. Mm.
To kaga dukkan wannan nau'i ne na sakamako da Allah zai ba wa mutum daga lokacin da ya kasance amma ya bi umarnin Ubangiji gurin yadda zai samar da dukiya din, da kuma yadda zai yi mu'amala da wannan dukiya din, da kuma natijar da in ya kai gare ta na riba da sauransu, yadda zai kasance ya yi ita ma mu'amala da ita.
Ƙwarai kuwa. Mm. Haka ne.
Kuma lokaci guda sai ya kasance menene? Tattalin arziki ya bunƙasa.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan kenan.
Mm.
Abu na ƙarshe wanda daga cikin hikimar komawa ga Allah cikin wa'annan abubuwa ɗin guda huɗu shine abin da ya shafi hikima da adalci da ilimi da ƙudura, wanda muka ambaci guda biyu shine samar da shi bashar ɗin da kuma abin da ya shafi ita wannan sarwa ɗin, ita dukiya ɗin.
Mm. Na'am. Na'am.
Na ƙarshe shine menene? Nizami.
Mhm. Ma'ana tsari.
Tsari.
Mhm.
Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa da ya samar da bashar, ya samar da shi dan adam din, ya samar da dukiya din, sai ya samar da tsarin yadda zai kasance shi bashar ya yi amfani da wannan dukiya din.
Mhm. Na'am.
Ɗaya daga ciki shine yadda muka ambata a baya, yadda ya kasance ya yi amfani da ita, ya samar da riba da sauransu, ya yi mu'amala da ita, kuma ya kasance an samar, Allah ya yi masa wani sakamako mai gwabi tun daga nan gidan duniya da gobe kiyama, da kuma yadda ya kasance ya sa mata albarka da kariya da dukiya din da makamantan irin wannan.
Mhm. Mm. Haka ne. Mm. Haka.
Duka yana cikin nizami. Daga cikin wani ɓangaren nizami din kuma, yadda ya kasance, yadda zai kasance ita mu'amala din ta kasance ingantacciya.
Mm. Mm.
Ita mu'amala da dukiya din kenan ta kasance ingantacciya, ta kasance kuma ta kasance kyakkyawa, ta kasance kuma ta kai koli gurin kamala, kamar yadda muka ambata a baya.
Mm. Mm. Mm.
Za ka ga cewar akwai nizami ne yadda za mu bayar da misalsalai ko kuma za mu ambaci yadda zai kasance an tafiyar da dukiya bisa wannan tsari da nizamin da shari'a da addini ya zo da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Sai kasance misali ita wannan dukiya din ta kai ga yadda ake da buƙatuwarta, bi ma'ana ta kai koli, sannan kuma gurin kamala kenan, sannan kuma ta kai ga jamala ɗinta, sannan kuma ta kai ga menene bunƙasuwarta, wanda dukkan nizamin addini da shari'a ne yake samar da haka.
Haka ne. Mhm. Haka ne.
To ma damar ya kasance za a kai ga wannan natija ɗin saboda wa'ancan dalilai ɗin guda huɗu na hikima da adalci da menene da kudura da ilimi, to zai kasance an kai ga wa'annan natijoji ɗin.
Mm. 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 Haka ne.
Amma akwai ta yaya zai kasance mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan nizami ɗin na addini da shari'a domin mu kai ga wannan natija ɗin?
Mm. Mm.
Shine ya kasance an koma ga Allah subhanahu wa ta'ala tun daga abin da ya shafi Alkur'ani, saboda a ciki komai da komai yake.
Mhm. Haka ne. Mhm.
Na'am, ba mamaki wa'insu abubuwa ɗin ba su fito fili ba. Shi yasa a cikin Alkur'ani aya take abbara mana cewar akwai abu ayoyin da suke ɗauke da dama duk yawancin ayoyi za mu ga cewar akwai abin da suke magana a kansu, ko hukunci ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Haka.
To a cikinsu akwai muhkamat, akwai mutashabihat.
Mhm. Mutashabihat.
To wanda abubuwan da suka fito zahiri da abubuwan da kuma suka kasance ba su fito zahiri ba, to zai kasance amma dai komai da komai a cikin shi akwai shi.
Mm. Mm. Mm.
To abubuwan da ya kasance ba su fito zahiri ba, ko kuma a'a zahirin ne amma suna neman ƙarin bayani, nan kuma sai mu kasance mun koma ga menene sunna, saboda ita sunna ita take bayanin dukkan abin da yake cikin menene Alƙur'ani da abin da yake cikin sa na zahiri da abin da yake cikin sa wanda yake na baɗini, wanda bai kasance menene ya fito fili ba, ko kuma wanda ya kasance ya fito fili din amma yana neman menene ƙarin bayani da sharhi da makamantan irin wannan.
Mhm. Mhm. Mm. Haka ne. Mm. Haka ne. Bayani. Mm. Na'am.
Sai kasance nizami na farko ko kuma tsari na farko na addini da shari'ar nan da za mu koma shine kitabullah.
Mm. Na'am.
Na biyu sunna.
Mhm.
Na biyu kuma za mu koma ga manhaji na Imam Ali.
Mhm.
Wani a daidai nan guri din zai ce tunda an karɓi alkitabu wa sunna, me ba buƙatar sai an koma ga Imam Ali?
Mhm.
In kuma me yasa idan ya kasance za a koma Imam Ali, me yasa ba za ka ce za a koma ga wasu su ba gwanin Imam Ali?
Mm. Mhm.
Bal ma zai iya kasancewa ba maki sun rigaye shi kasancewa a matsayi ɗin da ya kamata a koma gare su, saboda menene sun shugabanci ba mamaki al'umma kafin shi zuwan Imam Ali.
Mhm. Mhm. Mm. A karon kallon aka faɗa haka ai za a ce wannan wani abu ne a buɗe, saboda shi Imam Ali shine ilimi, shine ƙofar ilimi sosai.
Shi ne shi ma shi ne za mu ishara da shi zuwa garin nan.
Na'am, na'am. Mm.
Amma dai kafin ma misali mai iskali ko mai tambaya yayi, ai shi ne za mu kawo wannan tambaya ɗin.
Mm. Mm. Na'am.
Balma sun rigaye shi jagoranta al'umma, sun rigaye shi marasa ko kuma aiki da ire-iren wa'annan gurin samarwa da al'umma mafita.
Mhm.
Me yasa sai Imam Ali?
Mhm.
Me yasa ba waninsa ba? In ma ka ce sai an koma Imam Ali, wanda ba maki wani ya ga cewar tunda an koma wa Allah da fiyayyen halitta wannan ya wadatar.
Mhm. Mm.
Ko kuma wani ya iya cewa wa'insu sun rigaye shi sakamakon ba maki sun girme shi bayan fiyayyen halitta a shekaru da makamantar irin wannan.
Mm. Na'am.
A nan guri din shine amsa tambayarsa, a nan guri din shine abin da za mu ambata a nan gaba.
Mhm.
Saboda menene? Shi Imam Ali yana da wata bambanci ko kuma yana da wata miza, yana da
Mhm.
wata martaba wadda ta sha bamban da sauran.
Na'am. Mhm.
Saboda menene? Shi an ba shi ilimin da sauran ba su da shi na farko.
Haka ne. Mm.
Sannan kuma shi yana zuwa bayan fiyayyen halitta ne da umarnin Allah ta hanyar fiyayyen halitta.
Mm. Mm.
Kaga miza ta biyu, sauran ba su da wannan ilimi din. Na biyu kuma sannan shi da umarnin Allah ne ya zo wannan guri din.
Mm. Mhm.
Na uku, shi ya aikata kuma an ga mafita, wanda za mu ambata a nan gaba.
Mhm. Na'am.
Ya aikata an ga mafita, amma waɗansu Ko ba su aikata ba, ko kuma an kawo musu don su aikata amma sun kasa, ko kuma a'a an kawo musu sun aikata amma ba a kai ga natija ba, sai kasance abin bai daidai ba, bal ma sai da aka kawo Imam Ali shi ya bada mafita a daidai wannan guri din.
Mm. Mhm. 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 Na'am.
To kaga bisa wa'annan dalilan guda uku sun ishi mutum da cewar menene, me yasa dole sai Imam Ali, me yasa ba za a ambaci wani ba?
Mm. Haka ne. Mm.
Saboda menene? Saboda shi an sanar da shi ya sani da umarnin fiyayyen halitta ana buɗe masa babi ƙofa dubu, a kowace ƙofa dubu akwai ƙofa dubu. Wa aka yi wannan?
Gaskiya ne.
Ko da wani yana da wani ilimin amma an san dai wannan ya fi shi, ba zai kuma taɓa iya kamo shi ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma menene? Da umarnin Allah ne.
Mm.
Shi kuma can ko da sun yi ba da umarnin Allah ba ne, ba ana bahasin cewar sun yi ko ba su yi ba, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba ne.
Mm. Mm.
A ana bahasin cewar menene, da umarnin Allah ne ko ba da umarnin Allah ba ne.
Mm.
Sannan kuma cewar shi ya marasa an gani ya ba da mafita, su ko ba su yi ba ko sun yi ba su yi dai.
Mhm. Ma'ana shi Imam Ali alayhi salam ya aikata a aikace an gani.
Na'am, wanda zamu ba da misalsalai da yawa.
Na'am.
Sannan su wa'ancan ko sun yi ko ba su yi ba, ko sun yi ba su yi daidai ba, ko kuma sun yi amma ba a kai ga menene natija ba.
Mm. Mhm. Na'am.
Kaga hikimar kenan ya kasance an koma ga Imam Ali.
Mm.
Amma meye hikimar? Ba maki wani ya tambayi cewar me yasa zaka ce idan aka koma ga, idan aka kaga wannan shine a koma ga Imam Ali, ba za a koma ga wani Imam Ali ba.
Mm.
Amma tambaya ta farko kafin wannan shine me yasa za a koma ga Imam Ali? Me yasa ba za mu wadatu da abin da ya shafi kitab da sunna ba kawai?
Mm.
Saboda menene amsa a nan guri din? Saboda shi Imam Ali su ne suke masala Alƙur'ani din da sunna.
Haka ne.
Ba maki wani ya ce a Alƙur'ani wani ba zai yi inkarin haka ba idan aka ce fiyayyen halitta ya marasa, amma sunna ko kuma ya kamanta ko ya aikata ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mhm. Mhm.
Amma a sunna ya kasance su Imam Ali bayan fiyayyen halitta su suke bayanin me fiyayyen halitta ya faɗa da umarnin Allah kuma.
Mhm. Mm.
Kuma har a cikin Alƙur'ani ɗin shi ma ba tasiri ne na fiyayyen halitta ba da ya kasance bai bayyana ko bai yi bayanin ko bai aikata wa'insu abubuwan da suka zo a cikin Alƙur'ani ba.
Mm.
A'a, a lokacinsa ya kasance babu mas'alar da za a aikata wannan hukunci ɗin, ko kuma babu gurin da za a aikata, ko kuma babu wanda za a ɗabbaka hukuncin ko mas'alar da za a ɗabbaka hukuncin akan ta a lokacin fiyayyen halitta.
A aikace. Mm. Mm.
Amma fiyayyen halitta ya zo da wannan hukunci ɗin.
Mhm.
Kaga kenan ba tasirinsa ba ne gurin, ba ƙarancinsa ba ne ko kuma rashin takasirinsa ba, misali gurin bayani da fito da al'amura ɗin ba.
Mm. Eh, wajen bayani ya faɗakar da al'umma. Mm.
Amma bayan fiyayyen halitta sai kasance wannan yanayi ɗin ya samu, wannan hukunci ɗin ya samu inda za a aikata shi, sai kasance Imam Ali ya aikata shi.
Mm. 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 Mhm.
Kuma ɗaya daga cikinsu shine samar da ko kuma yanda za a farfado da menene tattalin arziki, ya kasance an fita daga cikin karanci na menene na talauci da talakawa, an yi maganin talauci.
Haka.
Sai ya kasance Imam Ali ya kaga daga cikin hikimar ya kasance misali ba a wadatu da kitabu da sunna ba, dole ya kasance an koma ga Imam Ali, domin shi zai yi bayanin abin da ya zo a littafi din a Alkur'ani, wanda ya kasance zuruf da yanayi bai ba wa fiyayyen halitta daman bayani a wannan lokaci din ba.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma bayan fiyayyen halitta din shi zai yi bayani akan abin da ya shafi sunnar fiyayyen halitta, saboda su ne dama suke bayyana, suke fahimtar da al'umma sunnar fiyayyen halitta tun a lokacin fiyayyen halitta din da bayan fiyayyen halitta din.
Mm. Haka ne. Mm.
Don haka kenan babu daga nan guri din mutum zai fahimci ko kuma zai karɓi amsarsa na cewar babu hikima gurin wadatuwa da kitabu da sunna a bar Imam Ali.
Na'am.
Mas'ala ta uku da za ta zo a daidai wannan gaba din gurin komawa ga kitabu da sunna da Imam Ali, wani zai ce menene hikima ko kuma ya za a samu mafita ga waɗanda ya kasance su ba addinin musulunci suke bi ba, ko kuma ba shari'ar addinin musulunci suke bi ba, wanda mun yi ishara da nuni a haka a baya cewar karɓar nizami ko kuma wani tsari daga addinin musulunci da zai farfado da tattalin arziki ko zai samar da shi, wannan baya hukunta cewar mutum dole sai ya bar addininsa ko ya bar shari'arsa ko ya bar abin da yake da itikadi da shi ya koma ga addinin musulunci ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mhm. Addininsa ya koma wani. Mm. Mm.
A'a, zai iya karɓa kuma ya ci gaba da wanzuwa a cikin abin
Mhm. Ma'ana tsarin shi tsarin zaman kansa yake, ba dole sai ya bi addininsa ya zo ya dawo musulunci ba.
mutum ya bar addininsa ba ko wani abu makamancin haka ba.
Mm.
Ba kamar abin da ya shafi kamar sallah ba ne ko azumi ko zakka ko wani amma ko hajji ko wani abu makamancin haka, wanda ba sa ingantuwa sai mutum ya karɓi wannan addini din.
Mhm. Mm.
Ta yaya ya yi itiqadi da shi, ya ambaci shahada guda biyu, sannan kuma ya yi itiqadi da wannan addini din ko kuma wannan shari'a din, sai ya kasance wannan ibada din tasa menene ta ingantu ba.
Mm. Mhm. Mm. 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 Na'am.
Ba irin wannan babi din ba ne.
Mhm.
Wannan babin zai iya kasancewa mutum ya karɓe shi kuma ya aiki da shi ba tare da ya bar aƙidarsa ko shari'arsa ko addininsa ba.
Mm. Mm.
Ba muna bayani ko ba muna mahallin Cewar shin addininsa ko shari'arsa ko aƙidarsa ta inganta ba ne ko bata inganta ba, ko kuma a yanzu an ba shi damar ya ci gaba da wanzuwa akan wancan addini din, kar ya bar shi ya karɓi addinin musulunci ba ne. Ba shi ne bahasi din ba. Bahasi shi ne cewar shin za a iya samun mafita ba tare da sai mutum ya bar addininsa ko ya bar aƙidarsa ko ya bar shari'arsa ba, ya karɓi wani tsari da ya zo daga cikin addini ko shari'a na addinin musulunci, a samu mafita a kai ga natija gurin farfaɗo tattalin arziki, ko ba za a iya ba?
Na'am.
Amsa shine za a iya. Shine maudu'i, shine mahallin bahasinmu, wanda kuma za mu ga cewar fakam da yawa a cikin ita wannan shari'a ta addinin musulunci din ta ba wa wa'yansu wa'anda suke da wa'yansu i'tiqadat, suke da wa'yansu shari'o'i, suke da wa'yansu addinoni, Aƙidoji, ta ba su mafita a matsaloli daban-daban, kuma sun karɓi mafita din, kuma ba tare da sun bar shari'ar su ba, sun bar addinin, sun bar i'tiqadin su ba.
suke da wasu aƙidoji. Na'am.
Kaga kenan tunda har a can wa'yansu mas'aloli sun faru an samar da mafita, a nan ba za a iya samar da mafita. Don haka ko da al'umma ta kasance, natija da za mu kai gare ta, ko da al'umma ta kasance mabambantan ra'ayi ne ko addinai ko shari'a, hakan baya hana cewar su kasance sun yi tarayya wurin samar da mafita daga cikin wannan addini da shari'a ta addinin musulunci a babin da ya shafi menene?
Gaskiya ne.
Tattalin arziki, kuma farfado da tattalin arziki.
Haka ne.
Duka wannan babu wata matsala a ciki, kuma kowa zai kasance ya koma ya addinin sa, ya yi itikadin sa, ya yi mazhabarsa, ya yi fahimtarsa bisa yadda ya fahimta da dacewa, kuma a lokaci guda ya kasance an samar da tattalin arziki kuma an farfado da tattalin arziki.
Haka ne.
Zuwa nan guri din, Malam Mustapha, za mu iya gano cewar faɗi da tasirin faƙar ko kuma talauci ga ita wannan al'umma ɗin.
Haka ne.
Amma abin tambaya a nan guri ɗin, duk da mun amsa wa'yansu daga ciki a cikin ɗan bayanin da muka yi na ƙarshe ɗin nan, shine me yasa muka ɗauki mi'iyari ko ma'aunin mu shine Imam Ali?
Haka ne.
Me yasa sai Imam Ali? Me yasa a manhajin Imam Ali za a samar da mafita na talauci ko kuma farfaɗo da tattalin arziki?
Na'am.
Me yasa wani ba shi ba?
Na'am.
Ɗaya daga ciki ko kuma dalilai ɗin da za mu ambata wanda suna nan da ɗan dama, amma za mu sakamakon lokaci ba zai ba mu yi gaba ɗaya ba, amma za mu fara a taƙaice.
Sosai.
Ɗaya daga ciki, me yasa ya kasance kalmomi na Imam Ali da hikimomi na Imam Ali da kuma mumarasat, shine ayyukan da ya yi na Imam Ali, suka kasance su ne ma'auni da za mu yi amfani da su daga makarantarsa gurin farfado da ko kuma samar da tattalin arziki?
Ayyuka. Na'am.
Amsa ta farko shine saboda menene? Shi kaɗai ya samar da halli wanda yake tsararre gurin menene?
Na'am.
Farfado da tattalin arziki da fita daga cikin talauci.
Na'am.
Shi kaɗai ya samar da wannan halli ɗin, wanda kuma halli ɗin ko kuma warware matsala wanda ya kasance wannan warware matsala ɗin tsararre ne, tabbatacce ne, ingantacce ne, bisa dogaro da ko kuma bisa doron shari'a da ilimi da hankali da addini, wanda ya kasance kuma ya an kai ga natija ta hanyarsa.
Na'am. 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 Ma'ana sabida gogewarsa a ɓangaren ke.
Wannan dalili na farko kenan. Saboda gogewarsa, wanda za mu ambaci guraren da ya samar da irin wannan hali ɗin wanda zai tabbatar da wannan abin da muka yi iddi'ai ko kuma muka ambata ko kuma muka tabbatar.
Na'am. Na'am.
Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, saboda shi ne ya kasance a'araf, bi ma'ana ma shi ya kasance a'alam ko kuma ya fi kowa sani bayan fiyayyen halitta.
Na'am. Na'am.
Wanda kaga samar da halli ko kuma samar da yadda za a yi a farfaɗo da tattalin arziki sai mai ilimi.
Gaskiya ne.
Wanda ya kasance kuma ba kowane irin ilimi ba. Ba mutum mujarradin kawai yana da ilimi ba. A'a, ba ta yadda za mu ga
Ma'ana ta fannoni daban Imam Ali alayhi salam ya san ilimin mukansu.
na'am, ba kowane ba mutum kawai dan mutum yana da ilimi, muƙaddara kama yana da ilimin handasa, shine kamar ko kwamfuta, ko kuma yana da ilimin noma, ko yana da ilimin yadda zai koyar da addini ko fiqh ko wani abu makamancin haka, sai ya kasance yanzu yana da ilimin da zai iya farfaɗo tattalin arziki.
Kwamfuta misali.
A'a, sai mutum ya kasance yana da ilimin da zai iya ilimi na iktisadi, wanda Imam Ali yana da wannan ilimi din, ilimin tattalin arziki.
Na'am. Ma'ana ilimin tattalin arziki.
Bayan Imam Ali ya kasance ya fi kowa sani ta kowane ilimi, ta kowace jiha, ta kowace kusurwa ta ilimi, sannan kuma yana da wannan ilimi din da ake da buƙatuwarsa domin farfaɗo da tattalin arziki, shine menene? Ilimin farfaɗo da tattalin arziki.
Na'am.
To sai ya kasance shine ya fi kuma kowa sani bayan fiyayyen halitta. Don haka idan mutum ma muƙaddara ala taqdir, daman jahili ba zai shigo cikin da'irar ba. Sannan kuma mai ilimin da ya kasance yana da ilimi ta wani ɓangaren ba ilimin tattalin arziki ba, shi ma kaga ba zai shigo da'ira din ba.
Haka ne.
Wanda zai shigo da'ira din domin farfaɗo da tattalin arziki shine wanda ya kasance yana da ilimin tattalin arziki. Don haka idan ma ya kasance yana da shi din, sai aka samu wanda ya fi shi, Kaga shi za a fara gabatarwa.
Haka ne.
To sai kuma ga wani wanda ya fi kowa ilimi kuma da dukkanin ɓangarorin ulum, sannan kuma a ɓangaren iktisadi shi ya fi kowa ilimi bayan fiyayyen halitta. To me ya kamata a yi? Wurin sai ya kamata a koma shi, ya kasance marja, shi ya kasance a koma masa domin a samar da menene, ya ba da mafita gurin menene, farfaɗo da tattalin arziki, wanda zamu ga Imam Ali yana da wannan. Don haka daga cikin iyari bayan samar da na farko da muka faɗa da cewar shi ya samar da wani tsari tabbatacce na samar da na farfaɗo da tattalin arziki, to shi kuma yana da wannan ilimin da ya fi kowa bayan fiyayyen halitta. Kaga kenan yana da Gogewar da za a koma masa.
gogewa. Sosai.
Na farko kenan.
Malam Abdurrahman, ana nuna mun lokaci.
To jayyid.
Sosai.
Za mu iya tsayawa a daidai nan guri din wanda imam, wanda fiyayyen halitta da kansa yake cewa a alamakum Ali. Mafi sanin ku shine Imam Ali.
Shine Imam Ali.
Kuma sannan wannan na gabaki ɗaya kenan, balkusus kuma idan aka dawo ɓangaren farfaɗo da ko kuma yadda za a samar da tattalin arziki wanda za mu ambace su, sai ya kasance Imam Ali ya fi kowa, wanda za mu ci gaba da ambato da yadda me yasa muka ɗauki Imam Ali a zaman makin na nan gaba.
To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Malam Abdurrahman. To masu kallon masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan makaranta ta Imam Ali alayhi salam da muke jin yanayi bayanin naka na yadda za a kaucewa wana faɗar talauci da yadda za a samar da tattalin arziki daga Imam Ali alayhi salam. To shirin ya riga ya ƙare a zaman mu na yau kenan, sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Abdulrahman Adam, ni da na gabatar Mustapha nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.